Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Wani harin da Ukraine ta kai cikin dare ya auna tankokin adana man Rasha wanda ya sanadiyar tashin gobara. A yau Talata Koriya ta Kudu ta fatattako wasu sojojin Koriya ta Arewa da suka ketara wani kan iyakar da aka sa shingaye. Sannan shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakoncin shugabannin NATO jiya Litinin, inda za su tattauna akan yadda za su tabbatar da samun goyon bayan sauran ƙasashen ƙawancen su tallafa wa Ukraine.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa jamhuriyar Nijar an dawo da aikin 'yan ƙato da gora ko 'yan sa kai da aka soke shekaru da dama.
Da yarda Allah, in mutane sun ba da goyon baya kamar yadda mun ka ga ana yi yanzu, tabbat nan gaba insha Allahu za ka bar abin ka ƙasa ka ta ka dawo ka iske babu wanda.
Bayan nan muna tafa da hira da Barista Abba Hikima Fage kan kowa ke da ikon tsaron jiha a Najeriya a zahiri.
Wato duk wani abu da ya shafi tsaro da ba da umarni, wato a jiha, zai zama cewa gwamna shine ƙarshe kenan, shi zai ci a yi, shi zai ci kada a yi. To amma a zahirin gaskiya wannan nominal position ne. Mun sha faɗa kafin yanzu cewa wannan mukami ne wanda tsarin mulkin Najeriya ya ba gwamnoni, amma mukamin a suna yake ko kuma a rubuce kawai yake.
Bayan nan za mu kawo muku shirin Noma Tushen Arziki da zan gabatar, inda shirin na wannan makon ya duba batun yadda za a magance rikici tsakanin makiyaya da manoma a jihar Sokoto. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Bisa bayanan jami'ai, cikin dare tankokin adana man Rasha sun kama da wuta bayan wani harin jirage mara matukan da Ukraine ta kai. Sannan dakarun Ukraine din sun kakkaɓo jirage mara matuka 10 da Rasha ta harba cikin daren. Ukraine bata ɗau alhakin harin tankokin da ya auku a birnin Azov wanda ke kudancin yankin Rasha a kudancin Rostov ba. Ko da yake Kiev ta kai irin waɗannan hare-haren a baya, sannan ta faɗa a baya cewa auna ma'adanan makamashin Rasha zai raunata yunkurin yaƙin Moscow. Bisa bayanan da aka samu na farko, babu wanda lamarin ya ritsa da shi. Abinda gwamna Vasily Golubev ya wallafa kenan a manhajar aiki saƙonni ta Telegram. Yau Talata ne wasu sojojin Koriya ta Arewa da dama suka ketara wani kan iyakar da aka sa shingaye. To sai dai kuma sun janye bayan da aka yi harbin gargaɗi, a cewar Seoul. A karo na biyu da aukuwar makamancin wannan lamarin cikin makonni 2, yayin da Pyongyang ta ƙarfafa dakarunta da ke kan iyaka da Koriya ta Kudu. Tashin fashewar nakiyar da aka binne cikin ƙasa a daura da kan iyakar ya raunata sojojin Koriya ta Arewa da dama, a cewar gamayyar hafsan hafsoshin. Sannan ya ƙara da cewa a 'yan kwanakin nan Pyongyang ta dire dakarunta a yankin da zimmar share fili, sannan sun dasa nakiya, yayin da dangantaka tsakanin ƙasashen Koriyan yake daɗa tsami. A taƙaice dai ƙasashen sun ci gaba da yaƙi tun bayan da aka kawo ƙarshen yaƙin da aka gwabza tsakanin 1950 zuwa 1953 bayan cimma wata yarjejeniya. Sannan kuma yankin da babu sojoji inda ya raba tsibirin ya kasance wurin da aka fi gudanar da ayyukan haƙa a duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakoncin shugaban NATO jiya Litinin, ƙasa da wata ɗaya kafin taron faɗaɗɗen ƙawancen tsaron na shekara-shekara wanda za a gudanar a Washington. Shugabannin biyu sun gana a fadar White House, inda suka tattauna akan yadda za su tabbatar da sauran ƙasashen da ke ƙawancen sun tallafa wa Ukraine har iya lokacin da za a kwashe tana yaƙi. Jiya Litinin shugaban ƙawancen NATO Jens Stoltenberg ya isa Washington domin fara shirye-shiryen taron ƙawancen na watan Yuni. Shugaba Biden ya yaba da ƙawancen, sannan ya ce da dama daga cikin ƙasashen ƙawancen sun amince su kashe aƙalla kaso 2 daga rarar kuɗaɗen shigan ƙasashen akan tsaro.
NATO was founded 75 years ago.
A nan Biden kenan yake cewa NATO ta kafu tun shekaru 75 da suka gabata. Sannan a tunanina darussan da muka samu da kuma marawa juna baya da muke yi don fatattakar zalunci, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan ƙarƙashin jagorancinka mun daɗa ƙarfafa NATO, sannan mun daɗa samun haɗin kai fiye da yadda ake da shi a baya. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar, wasu yankuna da ke fama da matsalolin tsaro a garuruwansu sun dawo da aikin 'yan sa kai ko 'yan ƙato da gora don taimakawa jami'an tsaro. A garuruwan Najeriya da ke kan iyakar ƙasashen biyu da 'yan bindiga suka addaba, su ma sun bi wannan tsarin, kuma shugabannin al'umma na cewa kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu. Daga Birnin Konni ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Do bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar a shekarar ta gabata da ma matsalolin tsaro da waɗansu yankunan ƙasar ke fama da shi, shi yasa irin waɗannan wuraren da ke fama da waɗannan matsalolin aka dawo da aikin 'yan sa kai ko 'yan banga da a can baya aka soke ayyukansu a dukkan faɗin ƙasar. Wannan ko domin dafawa jami'an tsaro wajen magance matsalolin tsaro da ma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da satar dabbobi da sauran dukiyoyin jama'a. A garin Birnin Konni da ke iyaka da tarayyar Najeriya an girka irin wannan kwamitin, kuma kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu, in ji mai martaba sarkin Birnin Konni, Alhaji Muhammad Salifu Sardauna.
Hakikan muna bakin ƙoƙari da yarda Allah da kamawa al'umma da kamawa jami'an tsaro da na hukuma ta bariki da ta gargajiya domin a tabbatar da zaman lahiya cikin ƙasa. Kuma da yarda Allah ne sun ba da goyon baya kamar yadda mun ka ga ana yi yanzu. Tabbat nan gaba insha Allahu za ka bar abin ka ƙasa ka ta ka dawo ka iske babu wanda ya ɗauki insha Allah.
Tun dai wata aika-aika da 'yan bindigar suka yi a garin Kalmalau da ke cikin jihar Sokoton tarayyar Najeriya da ke kilomita 2 kawai iyaka da garin Birnin Konni jamhuriyar Nijar a shekarar ta gabata, inda suka kashe mutane 9 suka arce da dabbobi, garuruwan na Najeriya da ke kan wannan iyakar suka dawo da banga ko 'yan ƙato da gora domin tsare garuruwansu, in ji wani mutumin Kalmalau da muka sa kai sunansa.
A bara dai da Allah gwada mana 'yan bindiga suka shiga a garin nan, suka je suka ɗauki dabbobi, sun halbe wajen mutum 9, sannan sun yi ɗauki ɗaiɗai na mutane. To sannan mutanen gari kuma su ma karan kansu sai suka ɗauki mataki suka kare nan garin Kalmalo misali. To ba nan ma haɗin Lela da Amara duka ko ina an ɗau mataki, kowa bai kwance da surdi ba, dare da rana ana tsare da garuruwan domin gudun kada a zo a kai musu farmaki na ɗauke da 'yan bindiga ka zuwa suna mutane misali.
Sai dai hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun ba da tabbashi wa al'ummar ƙasar game da sha'anin bin doka game da ayyukan 'yan bangar ko 'yan kwamiti ta la'akari da korafe-korafen jama'a game da take doka, ta la'akari da ba da kashi da ake zargin 'yan kwamitin suna yi, kamar yadda Kaftan Ali Shina Abubakar, shugaban gundumar Birnin Konni, yake cewa.
Game da neman kiwon zaman lahiyar ku, wannan ku tabbatar da an yi zama wanda yake mai mahimmanci tsakanin hukumomi na gargajiya da na zamani da na shari'a. An zamna da dukka waɗanda kuka sani, jami'an tsaro ne, 'yan kwamiti ne, an zamna an tattauna kuma an tsaida matakin ne waɗanda suke nagari, da idan kowa ya bi waɗannan matakin ne, to insha Allahu to za mu ganin a nan gaba kowa zai je lahiya, ya zamna lahiya, ya tashi lahiya in Allah ya yarda.
Ana dai ci gaba da girka waɗannan kwamitoci a garuruwa daban-daban na jamhuriyar Nijar da ma tarayyar Najeriya akan iyakar ƙasashen guda biyu domin gudanar da aiki a ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro don kariyar al'umma daga kowane hari ko kuma sace-sace da ma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Dubban 'yan Isra'ila sun gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a birnin Jerusalem a jiya Litinin domin nuna ƙin amincewarsu da yadda Benjamin Netanyahu yake tafi da yaƙin Gaza. Zanga-zangar ta kankama ne daga harabar fadar Knesset, inda majalisar Isra'ila take, kafin suka kutsa zuwa gidan Netanyahu inda yake zama na kanshi. Masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnatin ta sasanta da Hamas don dawo da sauran mutanen da ƙungiyar mayaƙan 'yan Falastinu take garkuwa da su tun bayan mummunan harin da ta kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara, sannan a farkon zaɓen 'yan majalisar. Kamfanin dillancin labarun Reuters ya ce wasu daga cikin masu zanga-zangar sun sane daga cikin mutane, sannan suka kutsa shingayen da 'yan sanda suka shata.
Jami'an tsaro sun kokarta sun tarwatsa masu zanga-zangar daga bisani bayan da suka yi feshin ruwan zafi. Bayan wata ziyarar da mai ba da shawarar tsaron Amurka Jake Sullivan ya kai New Delhi kwanaki bayan kankamar wa'adin aikin Firaminista Narendra Modi na uku, India da Amurka sun amince su ƙarfafa dangantakarsu a ɓangaren kimiyyar zamani. Sullivan ya gana da Modi, ministan harkokin wajen India, da takwaran aikin shi na India yayin wata ziyarar da ta sake tabbatar da cewa ƙasashen biyu suna ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka tsakanin su. India tana da burin ganin ta daɗa ƙarfafa dangantakarta da Amurka a fannin cikakken dangantakar dabarun duniya da zai amfani duniya. Abin da Modi ya wallafa kenan a X bayan kammala taro da Sullivan jiya Litinin. Akalla majinyata tara ne suka riga mu gidan gaskiya yau Talata bayan da wata gobara ta auku a wani asibiti a arewacin birnin Rasht na ƙasar Iran, kamar yadda rahotannin kafafen watsa labaran cikin gida suka ruwaito. Kafar yada labaran cikin gida ta IRIB ta ce gobarar da ta auku a asibitin Ghaem ta fara da misalin ƙarfe 1:30 na daren jiya Litinin ne. Ta kara da cewa an kashe gobarar, sannan masu bincike sun fara aiki don gano musabbabin wutar. Abun bakin ciki ne mutane tara sun mutu a sanadiyar wannan gobarar, in ji Muhammad Taghi Ashobi, shugaban jami'ar Gilan inda ake horar da dabarun aikin likitanci a Rasht. Ya shaidawa kafar gidan talabijin din cewa akasarin waɗanda suka mutu majinyata ne da ke kwance a sashen gobe da nisa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, inda wasu gwamnoni a Najeriya ke ci gaba da kokawa kan yadda jami'an tsaro da ke aiki a ƙarƙashin gwamnatin tarayya a jihohinsu ba sa bin umarnin da suke ba su, inda a wasu lokuta sukan ɗau matakai ba tare da sanin gwamnonin ba. A hirar da ne da Barista Abba Hikima Fage, wanda lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano, ya fara da yi min bayani kan abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce danganewa ke da ikon tsaro a matakin jiha da kuma tasirin halin da aka samu kai.
To a kundin tsarin mulkin Najeriya, gwamna shine chief security officer na jiharsa, kamar yadda shugaban kasa shi kuma shine wato commander in chief na armed forces gabaki na Najeriya. Abinda mutum zai ɗauka cewa shine wato duk wani abu da ya shafi tsaro da ba da umarni wato a jiha zai zama cewa gwamna shine ƙarshe kenan, shi zai ci a yi, shi zai ci kada a yi. To amma a zahirin gaskiya wannan nominal position ne. Mun sha faɗa kafin yanzu cewa wannan mukami ne wanda tsarin mulkin Najeriya ya ba gwamnoni, amma mukamin a suna yake ko kuma a rubuce kawai yake. Idan ka zo magana aiki da aiwatar da ainihin wannan mukami, za ka samu cewa wannan abu ba haka yake ba. Misali, idan ka duba tsarin mulkin Najeriya, sashi na 214 da wurin 15, in ka duba za ka ga abin da yake magana akan 'yan sanda. Misali, rundunar 'yan sanda, a ciki an yi magana cewa akwai 'yan sandan Najeriya, kuma an faɗi wato ƙarfin da shugaban ƙasa yake da shi ne ya ba 'yan sanda umarni. A cikin nan ba a yi magana, an yi magana akan cewa gwamna yana dama shi ma ya ba wa wato kwamishinan 'yan sanda na jihar sa, amma kuma idan aka samu tuntuɓe ko kuma conflict tsakanin umarnin da gwamna ya ba da da kuma wanda ba ma shugaban ƙasa ba, da wanda IGP ya ba da, shugaban 'yan sanda na ƙasa, to lalle a nan gurin kwamishinan 'yan sanda na jiha za ka samu cewa shi IG shi yake magana, shi zai faɗi, shi zai gaya wa wato kwamishinan 'yan sanda abin da zai a wannan guri. Sannan kuma musamman duba da cewa kaga 'yan sanda, za ka samu cewa 'yan sanda, wato 'yan sanda a Najeriya na gwamnatin tarayya ne, federal police muke da shi, bamu da state police. Saboda haka da IGP da shugaban kasa duka sukan iya canja abin da gwamna yake so ya faru a jiha, musamman abin da ya shafi 'yan sanda da abin da ya shafi kamar civil defense da duka sauran jami'an tsaro. Domin wannan bayanin da na maka na 'yan sanda ne kawai da sojoji yake cikin tsarin mulkin Najeriya, sauran na civil defense saura baya ciki, amma akwai shi a cikin dokokin su wanda aka yi. Amma duka zaka samu tag da tag akwai bayanai wanda ya kama da wanda ke cikin sashi 215 da 14 da 16.
Na tsarin mulkin Najeriya wanda suke magana akan 'yan sanda da kuma irin wanda suke magana akan sojoji. Saboda haka wannan mukami da aka ba dan wato gwamna, an dai bashi ne a haka, kuma haka ya kamata a yi. Amma duk lokacin da ya zama cewa an sami cin karo, to kwamishinoni da sauran kwamandoji na jami'an tsaro za su ajiye abin da gwamna yake so ne,